Kun fara sauraron sashen Hausa na BBC. A kullum muna fara shirinmu da ƙarfe 6:30 akan mita 31 da 41 da kuma 49. Shirinmu na hantsi yana zuwa muku ne da ƙarfe 7:30 akan mita 19 da 31. Haka kuma za ku iya sauraron mu akan wayar salula ko a shafinmu na intanet a duk lokacin da kuke so a bbchausa.com.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Aisha Sharif Babba ke muku barka da hantsi. To a cikin shirin za ku ji cewa shugaba Trump ya jinjina wa matakin sa na sanya haraji akan kayayyakin da ake shiga da su cikin Amurka a yayin da yake gabatar da jawabi ga 'yan ƙasar. Wani harin jirgin sama mara matuƙi da dakarun Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo suka kai ya kashe wani jagoran mayaƙan ƙungiyar 'yan tawayen M23. A Najeriya, hukumar duba gari ta ƙasar ta ƙaddamar da shirin tsaftace muhalli domin samar da tsaftataccen yanayi mai kyau ga al'umma.
Muna so ne a rage ɗumamar yanayin. Amfaninta shine zai rage mana kuɗin kashewa wajen sayan makamashi. Na biyu, zai rage mana yawan cututtukan da ake samu da muke zuwa asibitoci, sannan kuma zai ba mu nagarta na muhalli.
Akwai wasu rahotanni bayan waɗannan duk a cikin shirin, amma kafin mu shiga ciki sai na soma da labaran duniya. A cikin dogon jawabin da ya yi a gaban majalisar dokokin ƙasarsa, shugaba Trump ya yi kalamai nuna ɓangaranci inda ya riƙa koɗa kansa tare da kushe 'yan jam'iyyar Democrats. Mr. Trump ya ce a cikin shekara guda, gwamnatinsa ta gabatar da sauye-sauye wanda Amurka za ta jima tana cin moriya. Ya ce Amurka ta dawo yanzu da ƙarfinta da tattalin arziki fiye da yadda yake a baya. Yadda magoya bayan Mr. Trump kenan suka tafa bayan yayi waɗannan kalamai. To cikin jawabin da ya gabatar wa 'yan ƙasar, shugaba Trump ya jinjina wa ƙoƙarin da ya yi wajen sanya haraji akan kayayyakin da ake shiga da su cikin Amurka. Yana mai cewa masu shigar da kayan na samun maƙudan kuɗaɗe a ƙasarsa. Kazalika ya bayyana hukuncin da kotun kolin ƙasar ta yanke a makon da ya gabata akan cewa yana wuce gona da iri wajen sanya harajin. Ya bayyana hukunci a matsayin abin takaici. To amma duk da haka ya yi alkawarin bullo da wasu hanyoyi daban-daban wanda zai yi amfani da su wajen sanya wa ƙasashe haraji ba tare da amincewar majalisar dokokin ƙasar ba. To shugaba Trump ɗin dai ya bayyana cewa duk da hare-haren da Amurka ta kai kan tashoshin nukiliyar Iran a bara, Iran na ci gaba da aiwatar da manufofinta, sannan kuma Amurkan ba ta samun wani bayani daga wajen gwamnatin Tehran na cewa ƙasar ba za ta mallaki makamin nukiliya ba. Ya bayyana cewa shi manufarsa ita ce ya warware wannan matsala ta hanyar diplomasiya, kuma ba zai taɓa bari abin da ya kira ƙasar da take ta farko wajen ɗaukar nauyin ta'addanci ta mallaki nukiliya ba. Kazalika ya zargi mahukuntan Iran da kashe akalla mutum 32,000 a yayin zanga-zanga nuna adawa da matakan gwamnati. To labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Da take gabatar da martani ga jawabin da shugaba Trump ya gabatar wa 'yan ƙasa, gwamnar Virginia da ta fito daga jam'iyyar Democrats ta zargi shugaba Trump da yin ƙarya da yaudara ba tare da samar da mafita mai ɗorewa ba. Abigail Spanberger ta yi kira ga Amurka da su ɗora jawabin na shugaba Trump akan ma'auni su gani ko yana aiki don ya inganta rayuwar jama'a ko kuma akasin haka. Ta ce a kowace rana Amurkawa na ɗanɗana kudarsu a game da manufofin Mr. Trump, sannan kuma yana son raba kansu. Mr. wato Ms. Spanberger ta bayar da misali akan kisan da aka yi wasu Amurkawa wanda wasu jami'an hukumar shiga da ficen ƙasar suka yi, inda ta ce hakan musgunawa 'yan ƙasar ne. Shugaba Zelensky ya miƙa godiyarsa ga ƙasashe fiye da 100 da suka amince da wani ƙuduri a babban zauren Majalisar Ɗinkin Duniya wanda ya kira da a tsagaita wuta da kuma samar da dawwammamen zaman lafiya a Ukraine.
President Zelensky welcomed European leaders and politicians to the
Wakilin BBC kenan ya ce shugaba Zelensky ya yi wa shugabannin ƙasashen Turai maraba da kuma 'yan siyasa waɗanda suka isa babban birnin ƙasarsa, inda suka bi sahun sauran 'yan ƙasar wajen tunawa da waɗanda yaƙin ƙasar ya shafa. Matakin wanda aka ɗauka yayin da Rasha take cika da bikin cika shekara 4 da mamayar Ukraine ya samu goyon bayan babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres. Ta ma Amurka ta sake ƙauracewa matakin. Wakilin Amurka a taron Tammy Bruce ta ce ta yi maraba da buƙatar majalisar na tsagaita wutar. Ta ma ƙudurin ya ƙunshi wasu kalamai waɗanda za su iya kawar da ƙoƙarin da ake na kawo ƙarshen yaƙin. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To madalla, yanzu kuma sai rahotannin da muke ɗauke da su a cikin shirin. Wani harin jirgin sama mara matuƙi da dakarun Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo suka kai ya kashe wani jagoran mayaƙan ƙungiyar 'yan tawayen ta M23. Rahotanni sun ce harin ya kuma raunata wasu manyan mayaƙan ƙungiyar wadda Rwanda ke goyon baya. Ga dai fasar rahoton Andrew Ocheng.
Babu dai cikakken bayanin yadda aka kashe Willy Ngoma, amma rahotannin kafafen yada labarai na cikin gida na cewa ya cimma ajalinsa ne yayin da harin jirgin sama maras matuki ya fada akan wani jerin gwanon motoci a wajen haƙar ma'adinai ba bisa ka'ida ba a garin Rubaya. Har yanzu dai gwamnatin Congo bata ce komai ba akan harin. Mr. Ngoma ya yi suna ne a bara lokacin da ƙungiyar M23 ta ƙwace birnin Goma. Ya kasance kakakin ƙungiyar, kuma bidiyon da aka yada a kafafen sada zumunta a lokacin sun nuna shi yana bayar da umarnin fatattakar sojojin haya da aka kama. Ƙasashen yamma sun daɗe da ayyana shi a matsayin wanda ake nema ruwa a jallo, yayin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta zarge shi da hannu a laifukan yaƙi da ƙungiyar M23 ta aikata.
A gaida Badamasi Abdulkadir Muktar da fasar rahoton Andrew Ocheng. Ta Najeriya, hukumar duba gari ta ƙasar ta ƙaddamar da shirin tsaftace muhalli domin samar da tsaftataccen yanayi mai kyau ga al'umma. Wannan tsari na daga cikin shirin ma'aikatar muhalli ta ƙasa da tsarin sabunta tsare-tsare na shugaban ƙasa. Dr. Yakubu Baba shine shugaban hukumar ta Environmental Health Council of Nigeria. Ga kuma ƙarin bayanin da ya yi wa Abdu Halilu.
Mun fita da ma'aikatanmu ne kwanmu da kwarkwatanmu saboda mu je mu gwada, kuma mun fara ne da ofishin babbar ma'aikaciyar Najeriya, wato head of service, yadda muka je mu ofishinta muka duba janareto ɗin da ake amfani da su saboda ba da wutar lantarki, muka gwada shi, muka ga kuma lalle yana ba da sinadarin nan na carbon yadda ya wuce ka'ida. Sannan muka yi amfani da oxygen. So wannan ya zama manuniya ne ga dukan ma'aikatan gwamnati da suke gwamnatin tarayya da jihohi da ƙananan hukumomi cewa to ya zama tilas ne su yi amfani da wannan technology ɗin da kuma wannan initiative ɗin, saboda mu mai da hankali cewa mu rage yanayin ɗumamar yanayi a ƙasan nan, mu rage emission na carbon a ƙasan nan.
Kamar takamaimai me kuke so ku cimma da wannan fasaha da kuka yanzu?
Abin da muke buƙata dai shine shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya riga ya ba mu marching order, ba zai yi mu zauna misali ko da daddare ko da rana, in ka zo ta saman gari da yamma za ka wuce, za ka ji yadda jirgin ka yake jijjiga saboda tsananin wato emission na wannan green gas emission ɗin da ake. Za ka ga motoci, babura da manya-manyan mashina da ake amfani da su, za ka ga suna ta emitting. So da yamma za ka ga saman, ba sai an gaya maka ba, in ka zo za ka san eh, nan gari ne ka zo. To abin da muka ce shine ba za mu yadda a ci gaba da hakan ba, saboda matsayinmu na hukumar duba gari muna lura ne da lafiya, kuma mun tabbatar cewa rigakafi ya fi magani. To muna so ne a rage wannan ɗumamar yanayin. In aka rage wannan ɗumamar yanayin, amfaninta shine na farko zai rage mana kuɗin kashewa da muke yi wajen sayan makamashi. Na biyu zai rage wannan emission ɗin, zai rage mana yawan cututtukan da ake samu da muke zuwa asibitoci, sannan kuma zai ba mu nagarta na muhalli. An muka samu nagartaccen muhalli, so zai ƙara ma mutane lafiya, zai ƙara wa mutane arziki, zai ƙara musu zaman lafiya.
Amma idan wannan abu ya kasance a birni kawai, ya za ku yi da 'yan ƙauye?
Ka san wato ita tafiya ta kamar mil 100 akan fara ta ne da taku ɗaya. To abin da muka fara, mun fara ne da manyan birane, amma a hankali kuma du za mu shiga har ƙananan ƙauyukanmu, saboda yanzu abin da yake faruwa, manya-manyan biranenmu kamar Abuja, kamar Lagos, kamar Port Harcourt, kamar Kano, su ne yanzu a gabanmu.
Amma kuna da sukunin gudanar da wannan ayyuka a cikin 'yan ƙananan shekaru a cimma burin da ake son a cimma?
In ka duba wato ma'aikatan duba gari na ƙasa, muna da ma'aikata sama da 60,000 wanda suke cikin rijista, mu ba ma magana wanda ba sa cikin rijista. Sannan muna so mu yi amfani da wannan damar da Allah ya bamu mu tabbatar cewa mun yi reaching al'umma.
Dr. Yakubu Baba, shugaban hukumar duba ta Najeriya wato Environmental Health Council of Nigeria kenan. Tarin yanzu muna Najeriya, inda tsohon mataimakin shugaban ƙasar kuma jigo a jam'iyyar haɗaka ta ADC Atiku Abubakar ya gargaɗi gwamnatin ƙasar da ta yi hattara kada ta bari wata matsala ta samu tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El Rufa'i, wanda ke tsare hannun hukumar yaƙi da cin hanci ta ICPC bisa zargin almundahanar kuɗaɗe. Atiku Abubakar ya ce iyalan tsohon gwamnan Kaduna da abokansa da masu hulɗa da shi sun damu matuƙa kan yadda ake zargin ya fara nuna alamun rashin lafiya a lokacin da yake tsare a hannun hukumar. Ga rahoton Zubair Ahmad.
Tsohon mataimakin shugaban Najeriya ya bayyana hakan ne a shafinsa na X, inda ya ce ya zama wajibi gwamnatin ƙasar ta farka tare da fitowa fili ta fayyace wace hukuma ce ke tsare da El Rufa'i. A cewar sa, ɓoye bayanai a irin wannan yanayi da ake tsare da mutum yana ƙara haifar da shakku a zukatan 'yan ƙasa. Atiku Abubakar ya zargi yadda gwamnatin Najeriya ke ci gaba da shakulatin ɓangaro da buƙatar bayar da belinsa. Duk da cewa akwai bayanai da ke cewa El Rufa'in ya fara nuna alamun rashin lafiya, kuma yana mai cewa idan wani abu ya faru da shi gwamnati ce ke da alhakin hakan. Abdulrashid Obasharaɗa shine mai magana da yawun tsohon mataimakin shugaban Najeriya Atiku Abubakar.
Abu ne da al'ummar Najeriya za su tashi tsaye domin su yi Allah wadai da shi, domin hanya ce ta tabbatar da kare demokradiyyar wannan ƙasa. Tsohon gwamna Malam Nasiru Rufa'i, kamar yadda lauyoyinsa kuma su ma suka bayyana duniya cewa hatta kai lokacin da yanayin da suka sa shi a halin da ake ciki a yanzu ya fara taɓa lafiyarsa bayan karya dokar ƙasa ta awa 48, yanzu ga batun lafiya wanda an hana likitocinsa su ma samu damar ganinsa ko kuma su duba shi. A da haka shi mai girma Waziri Adamawa Alhaji Atiku Abubakar ya ƙara yin kira tare da wato sanar da duniya cewa ai halin ma da ake ciki ma ba ma mu san shin Malam Nasiru Rufai a hannun EFCC yake, a hannun ICPC yake, a hannun DSS yake, babu takamaimai ma hannun hukumar da za ka yi cewa yake a yanzu.
Kazalika Atikun ya jaddada cewa duk hukumar da ke da alhakin tsare shi ta saba kundin tsarin mulki na tabbatar da tsaronsa da mutuncinsa da samun kulawar lafiya. Ga Abdulrashid Obasharaɗa, mai magana da yawun Atiku Abubakar.
A tabbatar da an yi adalci, domin ba inda za ka zo ka tsare mutum sama da awa 48 a ce iyalansa ma ba su iya ganin shi ba. Wannan cin zarafi ne, kuma dama abin da suka saba yi kenan.
Sau da dama a Najeriya idan ana tuhumar wasu da aikata laifuka ko kuma ana binciken su, sai su riƙa nuna ba su da lafiya.
Wani irin bincike kake buƙata mutumin da aka ma ai riga malam masallaci ba tare da samun waranti na shiga gidansa ba, aka je aka yi bincike aka lalata mishi abubuwan da za a yi bincika, wanda shi ma ƙwarai da gaske abubuwa ne da ake shi kansa lauyoyinsa suke kara wato kalubalanta. Za a ga cewa abin da aka ɗauko dama abu ne da ake so a yi amfani da shi domin a musguna musu saboda ba sa tare da shugaba Bola Ahmed Tinubu.
Me ku jam'iyyun adawa ko kuma shi Alhaji Atiku Abubakar ke buƙata a yi game da shi Nasiru El-Rufai?
Abin da shi ne doka ta bayar awa 48 in ka kawo mutum kai bincike ka rabu ka sake shi ko kuma ka gurfanar da shi gaban kotu.
Duk ƙoƙarin da na yi na jin ta ɓangaren gwamnatin Najeriya hakan ya ci tura, inda na tuntuɓi mai magana da yawun shugaban ƙasa Abdulaziz Abdulaziz tare da tura masa sako, sai dai ban samu amsa ba har ya zuwa haɗa wannan rahoto. Gwamnatin Najeriya dai ta hannun hukumar yaƙi da cin hanci ta ICPC da hukumar 'yan sandan farin kaya ta DSS na ci gaba da tsare tsohon gwamnan jihar Kaduna bisa zargin almundahanar kuɗaɗe da sauran wasu zarge-zarge. A baya dai Malam Nasiru El Rufa'i na daga cikin na gaba-gaba da suka yi ruwa da tsaki domin tabbatar da gwamnatin shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ta samu nasara a babban zaɓen shekarar 2023 kafin daga bisani su raba gari. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To yanzu ƙarfe 8 ne saura minti 17 a Najeriya da makwabci ta ma jamhuriyar Nijar. Haka kuma lokacin yake a Kamaru da Chadi. 10 saura minti 16 kenan a birnin Doha da ke ƙasar Qatar. Aisha Sharif ke gabatar muku da shirin Hantsi daga nan sashen Hausa na BBC.